Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi. Babi na shida. Bayan fitarka Ahmad ya shigo ya ɗan dudduba ta, ya jiyo yana auna musu kallon banza. Tsaki ya ja fuska a haɗe yake cewa, "Kun san Allah in ba ku rage shan zaƙi ba ba wanda zai kuma ɓata lokacinsa a kanku. In ban da iskanci, kuna sane period ɗinku ya kusa maimakon ku guji cin zaƙi ko shan sa don samun sauƙi, a'a ku lokacin kuke shige masa, duk ku zo ku ishi mutane da kwakwazon banza. To ku yi ta yi kada ku fasa kun ji. Musamman ke," ya nuna Zinat da aminiyar taki uwar 'yan raki, yana mai hararar inda Zara take kwance. Haka ya ƙaraci faɗansa ya fice. Ba wanda ta yi motsin kirki. Bayan sallar isha'i dukkaninsu suna zaune har da Zara a cikin falon Hajja. Sufa suke ci amma ita Zara kwance take don har lokacin tana jin ciwon maran kaɗan-kaɗan bai gama sakinta ba. Hayaniyarsu duk ya ishe ta. Ta miƙe a hankali ta fice. Side ɗin Zainab ta nufa tana dab da shiga ta tsinkayi maganarsa. "Gyara tafiyar nan ko in saɓa miki. In ban da iskanci kina wani tafiya kamar agwagwa ko in ce ɗan kaciya." Ja ta yi ta tsaya tana cije lips, tana kuma auna masa harara a fakaice. Jan hannunta ya yi da ƙarfi ta saki siririyar ƙara. Bai kula ta ba. Side ɗin Umma Amarya ya nufa sai da ya sada ta da room ɗinta. Sannan ya sake ta ya ja da baya ya harɗe hannayensa a ƙirji. Ba za ta jure wannan kallon nasa ba, don haka sai ta sauke kanta ƙasa tana jan hanci, alamar har da mura ke damunta. Adon 'yan mata, da hanzari ta dube shi, jin sunan da ya kira ta da shi. Ba za ta iya tuna sanda ya kira ta da hakan ba na ƙarshe. "Eh, my sister, kina mamaki ne?" Ya ce hakan tare da ɗaga mata gira. Zamewa ta yi ta kwanta a hankali ta furta, "Mu kwana lafiya, barci zan yi." Don ba ƙaramin haushi ɗaga giran nasa ya bata ba, wai shi nan dole sai na so shi kenan. Zama ya gefenta ya kamo hannunta ya riƙe gam. Abin da ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa na wucin gadi. Kiran sunanta ya yi cikin laushi, tana jin sa amma ta ƙi amsawa. Haka ta ƙi buɗe idanuwanta da ke kulle. Kallonta yake yi murmushi ɗauke a kyakkyawar fuskar shi. Magana yake mata ƙasa-ƙasa, tare da murza yatsunta. Cikin kasalalliyar murya ta ce, "Wannan ba tarbiyyar gidanmu ba ne kuma ba ɗabi'ar kirki ba ce. In kuma ka ga hakan daidai ne da kai sai ka ci gaba, amma ka sani zunubi a kanka zai ƙare." Sakinta ya yi ya fice ba tare da ya ce komi ba. Tsaki ta ja mai sauti. Iskancin banza, ya gama ce min agwagwa kuma ya wani zo yana maƙe min murya, wai my sister. Ta ƙarasa zancen cike da tsiwa. Bayan kwana uku, da gudu ta shigo garden tana ƙyalƙyala dariya. Ta samu gefen swimming pool ta zauna tana ci gaba da dariyarta. Ba jimawa Zubaida ta shigo ita kuma sai haki take yi. Ta zauna gefen Zara sai aikin maida numfashi take yi. "Wallahi Sis Zara ke ɗin ba ƙaramar muguwa ba ce. Don mugunta ki je ki tsokano dog ɗin Yaya Imam ki bar mutane da bala'i. Ko kin san duk ya yakushe Anty Subi?" Wayyo Allah na gode maka. Duk da ban zaci ita zai bi ba wallahi ca nake 'yar buhun can zai bi. Ya salam, mu je in ga yadda ya yi mata. Allah ya sa bai cije mata wannan mazaunan ba masu kama da an taɓe daddawa. Dariya Zinat ta sa har da ƙwalla. Muguwa to ba inda za ni. Kuma ko me ya mata ai ke kika ja. Wallahi rabona da in yi gudu irin haka tun ina sakandare. Sanda mahaukacin nan ya biyo mu wanda Zulfa ta jefe da dutse, sai kuma yau da kika tsokano mana kare. Amma kika sa mu gudun fanfalaki. Kai wallahi sis wata rana kina da sa damuwa kam. Dariya Zara ta kuma sawa tana faɗin, bar tuno min da abin takaici. Ko kin san lokacin sai da na yi fitsari wurin gudu ban sani ba. Dariya mai haɗe da ihu Zinat ta kwashe da shi, har abin ya so ba wa Zara haushi, ganin yadda take dariyar har da riƙe ciki. Ina 'yan banzan yaran suke? Suna ciki yaya. Kallon kallo suka soma yi. Dariyar ta ɗauke sai zare idanuwa suke yi. Jin muryar Imam da suka yi yana tambayar inda suke Zulfa na amsa mishi, a guje suka kwasa suka yi ciki suka fice ta ɗayar ƙofar da zai sada su da side ɗin Hajja. Lafiyan ku kuwa? Riɗi-riɗin 'yan mata da ku amma kuna irin wannan gudun kamar 'yan matan ƙauye. Hajja, Azara'ilu ne zai doke mu. Imam suke kira da haka don sanin baƙin halinsa da iya muguntarsa tun suna yara. Laifi kuka yi masa, don na san takwaran malam ba zai dake ku haka kawai ba sai da dalili. Mun shiga uku ne Zinat.
Wallahi sam na manta Hajja ba ta ganin laifin mai sunan mijinta. Da ba mu yo nan ba. Sis, ko me aka yi mana ke kika janyo. Inda ba ki shiga kin haɗa matarsa da kare ba da duk haka ba ta faru ba. Inna lillahi Hajjaju, kina cikin natsuwarki kuwa? Cikin daurewa ta amsa, ras nake. Ramawa na yi don kwanaki ita da Zulfa sun min irin haka, da ƙyar na sha suka yi ta min dariya. Asha, ai kam ba su kyauta ba. Ku yi zamanku zai zo ya same ni, in ji yadda zai yi hukunci cikin rashin bincike. Haɗa idanu suka yi suka murmusa tare da samun wuri suka zauna, ta soma ba su tarihin sahabbai da manyan malamai magada annabawa. Sun nutsu sosai suna sauraron ta barin ma Zara, wacce dama abin da ta karanta kenan a jami'a. Wasan ɓuya suka soma yi da Imam, hatta zuwa gaida shi da suke yi da safe Zara da Zina sun yanke, sai dai Zubaida da Zulfa suke zuwa. A wani yammaci Zara tana zaune da Zainul suna hiransu, kamar yadda suka saba duk in ya zo gaida Modibbo zai neme ta su sha hira kafin ya wuce. Sun shagala sai labari yake bata na wani ƙauye da al'adarsu, abin sosai yake bata dariya. Ke! A ruɗe suka dubi inda kalmar ta fito. Imam ne tsaye fuskar nan kamar an yi gobara. Biyo ni part ɗina ki gaya min dalilinki na haɗa min mata da kare. Har ya kusan shiga side ɗin nasa ya juyo. Sama ko ƙasa ya neme su ita da Zainul ya rasa. Babu su babu alamar su a wurin. Kwafa ya yi ya furta, sai na karya yarinyar can zan ji daɗi, don na gama fahimtar irin tsanar da ta yi min a gidan nan, ga shi ma har ta dawo kan matata da iskancinta, to zan ko saita mata tunaninta ba da jimawa ba. Zara kuwa yana juyawa ta matsa ta yi wa Zainul raɗa suka fice gate da sauri. Motar Zainul suka nufa wacce take ajiye gefe a ƙasar bishiyar dalbejiya da ke kusa da gate. Buɗe mata gefen kusa da direba ya yi ta zauna, shi kuma ya zagaya driver seat ya zauna. Hira mai cike da nishaɗi suke yi. Zuwa can Zainul ya yi shiru alamar ya faɗa kogin tunani. Haɗa yatsunta biyu ta yi ta murza su dab da fuskar shi, suka ba da sauti mai ƙara. Ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi tare da duban ta ya saki murmushin yaƙe. Ɓata rai ta yi, me ke damun ka friend? Ta ce da shi. Kallonta ya yi cikin kalar tausayi ya yi ƙasa da murya ya amsa, ina tunani ne a kan mamana. Ba ta da lafiya ne? A'a, lafiyarta ƙalau, ina dai jin kewarta ne. Tana Spain da ita da 'yar uwata. Ayya sorry, tafiya suka yi halan? I a'a. To fa, kamar ya ban fahimce ka ba. Jim ya kamar ba zai ce komai ba. No, ka bar shi inda damuwa. Ta ce, kin fi ƙarfin komai a wurina Zara. Kawai dai na rasa yadda zan sanar da ke cewa mom ɗina ba ta tare da dad ɗina, sun rabu da juna shine ta wuce ƙasarsu tare da sister ɗina, ta bar ni tare da dad. So kewarsu ya dame ni shi ya sa na faɗa tunaninsu. Ya salam, sorry, rabuwar iyaye ba daɗi dole kam ka yi tunaninsu. Allah ya daidaita su cikin sauƙi. To amin dai, amma dai da wuya daidaituwar nan tasu. Kada ka yanke ƙauna da hakan don shi lamarin Ubangiji a hijabi yake, ba wanda ya san yaya yake sai shi kaɗai. In ya nufa sai ka ga komai ya dawo normal, kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Tom shi kenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin. Cikin tsokana ta ce, gaskiya ka yi kama da Turawa, ashe mom ɗinmu Baturiya ce. Dariya ya sa mai sauti. Kin ji ki da wani zance, to dad ya fi mom haske da kyau, don shi ma Bafulatanin Gombe ne aiki ya kawo shi garin Abuja. Ok, ashe duk muke, ko da yake ma ai duk mazauna garin Abuja ka zo na zo ne. Haka zancenki yake mai kyau. Hararsa ta yi, ban son tsokana fa tam. Wallahi ba zancen tsokana Zara, ke mai kyau ce, mai kuma matuƙar ɗaukar hankali, ga kwarjini mai sa a ji shakkarki, ko da ba a shirya ba. Dariya ta soma ganin yadda yake maganar yana kwatantawa da hannunsa. Wallahi ko me za ka ce a kaina na san ban kai ka kyau ba, kai fa half caste ne. Baby, ko kin ƙi ko kin so kina da kyau. Zara, uban me kike yi a wurin nan? Oya fito ki shige ciki kafin in ci miki ƙaniya. Abbanta kenan yake magana cikin fushi. Jikinta na rawa ta fito ta shige ciki da hanzari tana waiwayen Zainul. Jingina ya a seat ɗin ya ɗaga kansa sama, wani abu na muntsulin shi a zuci. Ka fita hanyar 'yata yaro ko in sa a ɗaure ka har igiya ta yi rara. Maganar Abba ya dawo da shi cikin natsuwarsa. Cike da ladabi ya fito ya durƙusa, Abba ka yi haƙuri don Allah.
Abban ya ja tsaki tare da barin wurin a fusace, bayan ya watsa masa kallon kanka ake ji. Da na san haka lamarin zai juye lallai da ban jefa kaina cikin al'amarin ba tun farko. Natsuwarta, kyawunta tare da kyawun halinta su ne suka yi min jagorar zarmewa cikin ƙaunarta haka. Ga shi har zuciyata ta soma faɗawa cikin bulayi, ga shi hakan kuma ba shi ne maƙasudin tarayyar ba. Uhum, wallahi da gaske nake, ba gudu ba ja da baya, ko me za a yi kuwa. Wancan shirmen watsi da shi zan yi, rigimar ta ci ƙaniyarta. Haka Zainul ya ɓata lokaci cikin motarsa yana zance shi ɗaya. Cikin kasala ya ja motar ya bar ƙofar gidan, tare da tarin tunanin yadda lamarin zai kasance nan gaba. Ƙanwata, wai me kika yi wa Abba da zafi haka ya kumbure miki fuska? Cikin zubar hawaye ta amsa, "Anty, wai fa duk akan Zainul ne, shi a dole sai na rabu da shi ko da ya zo gaida Modibbo kada na sake fita mu yi fira. Na ce to ya yi haƙuri ba zan ƙara kula shin ba in Allah ya so, shi ne kuma ya hau marina wai na raina shi, tunda yana faɗa ina ba shi amsa. Kuma anty kin san in ban amsa masa ba shi ma laifi ne." Ta ƙarasa cikin kuka mai sauti. To ya isa haka nan kukan, tunda dai ya ce bai son ganin ki da shi, to sai ki kiyaye kada ki sake hakan ya kuma faruwa. To anty, amma fa ina jin son shi a raina kuma na san shi ma yana so na, duk da ya kasa fitowa ya furta min. Ya Ilahi, Zara, tun wuri ki yi watsi da zancen nan tun kafin Modibbo ya ji. Wallahi da gaskiyar Abba da ya tsani yaron nan, ashe ya hasko bakin lamarin ne da zai iya afkuwa. Anty, kin dai fi kowa sanin ra'ayina a kan wannan kwamacalar auren zumuncin, don haka wallahi ba zan yi sa ba, ko da kuwa me za a yi min ehe. Inna lillahi, Zara'u kina cikin hankalinki kuwa? Uhum Anty Zainab kenan. Ras nake. A'a, kin soma hauka kam, in ba haka ba ta ya za ki nemi zama zakka a cikin dangi? To wallahi ko me ya biyo baya ba ruwana, ni dai ra'ayina daram ba mai canza min shi. Tam ya yi kyau, amma ki sani ba baki na yi miki ba, lallai ina ji a jikina ba alkhairi ra'ayin nan naki ke ɗauke da shi ba. Good night, na ma fasa taya ki kwanan. To Allah ya tashe mu lafiya. Amin. Sai hayaniya suke ta yi, ita kuwa ta yi lum a gefe tana amsa waya, sai murmushi take dokawa tana gyaɗa kai. Najiba ce ta shigo ɗakin nasu da gudu tana faɗin, "Momis, Umma ta ce ku zo tana neman ku yanzun nan." Kallo suka bi yarinyar da shi, ita kam tuni ta fice da gudunta. Zubaida ce ta soma miƙewa ta ce, "Oya mu je sisters." Duk suka biyo bayanta amma ban da Zara, wacce ta kwanta tare da lumshe idanuwanta tana mai jin faɗuwar gaba, kuma ta rasa dalilin afkuwarsa. Ƙamshinsa ya sa ta buɗe idanu. Yana zaune gefen miro ya zuba mata manyan idanuwansa, kamar wanda ke gwada mata girmansu. Tashi zaune ta yi tana gyara botir ɗin T-shirt ɗinta da ya buɗe. To masu saurare.